Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Malamai da sharifai da 'yan uwa almajirai, muna ma kowa fatan alkhairi. Sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai tarin albarka. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka yi bayanin tasarifi, muka yi bayanin sariƙul jinni, yau ma cikin ikon Allah da yardan Allah gashi za mu yi bayani na Ismullahi azim da izinin Allah, abinda muka sani insha Allah. To kafin mu shiga cikin bayani, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel na mai albarka, to muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe in baka danna ba. In kuma ka danna, mun gode, sai ka danna liking, kai sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai. Insha Allah ta'ala za mu shiga cikin bayanin. Da fari dai, abin da ake nufi da Ismullahi azim, 'yan uwa sun sani, sunan Allah mafi girma. Da sunan Allah mafi girma wanda yanzu zaka roƙi Allah cikin yardarsa da buwayansa da ikonsa, sai ka ga buƙatanka ta biya yanzu yanzu, shine Ismullahi azim. To yan uwa, abin da ba sani ba shine za a ɗauko tasarifi ko sariƙul jinni a ce Ismullahi azim ne. Ismullahi azim ba tasarifi ba ne, amma akwai tasarifi shi na Ismullahi azim, saboda Ismullahi azim ba ma tasarifin kuɗi ba ne, shine dai sunan Allah mafi girma wanda in ka roƙi Allah da buƙata gare shi, sai ka ga buƙatan ka ta biya cikin gaggawa. Da malamai da sharifai akwai masu Ismullahi azim, sai su roƙi Allah da wata aya ko da wani suna nashi, sai su sa adadin kuɗin da suke so ko buƙatan da suke so. Cikin yardan Allah, in suka gama aikin, sai kaga sun samu buƙatar su nan. Allah kun fa yakunu ya kawo musu, ko ya turo wani hadimi ya kawo musu insha Allah. To shi kuma tasarifin shi Ismullahi azim, kamar a roƙi Allah da wasu ayoyi ko wasu sunaye nashi wanda suke da hadimai, sai a ce sai an haɗa da wani kauci ko wani turare, su kuma sai su zo saboda sunan Allah da suke ma biyayya ko wannan aya, sai su zo su biya maka bukatarka. Amma an ce Ismullahi azim, kaga baya bukatan turare, baya bukatan kauci, baya bukatan komai. Hakika ne Ismullahi azim. Sannan kuma yan uwa, ga masu Ismullahi azim, gaskiya Ismullahi azim ba kowa ne Allah ke yarje masa ba ya yi shi ya dace, sai wanda Allah ya yarda da shi kuma yake jin tsoron Allah kuma yake kyautatawa ga al'amuransa, sai ga Allah mai girma da ɗaukaka ya sa ya yi Ismullahi azim ya dace. Yan uwa, ku fahimce ni, ban ce ba wai ba a dacewa ba, ban ce ba a dacewa ba, amma mafi yawa ba kowa ne zai iya yin Ismullahi azim ba, jama'a sun sani. Dan kuma shi ma tasarifin shi na Ismullahi azim, sunan Allah mafi girma, kaga yana buƙatar tsarkake zuciya da tsarkake ruhi da tawakkali ga Allah, tunda Allah ne kake neman abu wajen shi. To duk lokacin da aka baka sirri aka ce Ismullahi azim ne, to kada ka sa kwankwanto, domin in kama Allah mummunan zato akan ba zai iya baka ba, ko zai iya ko bai iya ba, to kaga ba lallai ba ne bukatan ka ta biya. Amma in aka baka Ismullahi azim, ka yadda da Allah, sai ka ce to Allah shine ke yin komai, sai ka je ka jarraba. To kuma cikin ikon Allah sai ka ga ka jarraba abun yayi. Kuma Allah yana ba wanda yake so arziki ne, wanda ya ga dama yake ba, ba wai dole ne sai ya baka ba. Ko da an baka Ismullahi azim, in baka da rabo a kan shi, to ba za ka taɓa dacewa ba, ko da ko yana yi. Insha Allah yan uwa, sai a gane Ismullahi azim daban, shi ma jalabul tasrifi kamar yana cikin Ismullahi azim kenan, wanda na ce hadimi zai kawo ma. In ka roki Allah da wasu sunaye, sai hadimin ya zo ya kawo ma bukatan ka lokacin da ka nemi bukatan ka insha Allah. To abin da ya sa muka kawo muku wa'annan bayanai, saboda kada a ɓata lokaci, in muka kawo sirri irin na tasarifi ko Ismullahi azim ko sariqul jinni, yan uwa sun riga sun fahimci abin da muke nufi, to sai ka ga ba a sha wahala wajen tambaye tambaye ba. To insha Allah ku kasance tare da mu, da ƙwarin gwiwa za mu kama kawo muku Ismullahi azim da tasarifi sahihai waɗanda muka sani da izinin Allah. Ku dai kada ku manta da alamar subscribe ga waɗanda ba su danna ba, waɗanda kuma suka danna, mun gode, mun gode. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.